Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran na DTV tare da ni Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo. Kamfanonin sadarwa a Najeriya sun buƙaci gwamnatin tarayya ta amince musu don yin ƙari na kaso 100% na kuɗaɗen waya da suke cajar abokan hulɗarsu. Yayin wata tattaunawa da gidan talabijin na Arise, shugaban kamfanin MTN Karl Toriola ya ce tuni suka aika da buƙatar hakan ga hukumomin ƙasar nan. Mr. Karl ya koka kan yadda kamfanonin sadarwa a ƙasar nan ke gwagwarmaya da ƙoƙarin tsayuwa da ƙafafunsu sakamakon yadda farashin komai ya tsefe a faɗin Najeriya. A nan kuma, kwamishinan 'yan sandan birnin tarayya Abuja Olatunji Rilwan Disu ya ce akalla dakarunsa guda 140 ne suka mutu a bakin aiki cikin shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita sakamakon tashe-tashen hankula daban-daban. Olatunji Rilwan ya ce daga cikin dalilan da suka jawo mutuwar jami'an har da arangama da suka rinƙa yi da 'ya'yan ƙungiyar IMN ta 'yan Shi'a a babban birnin. Kwamishinan ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a jiya Alhamis. A cewar sanarwar, tuni suka biya wasu daga cikin iyalan dakarun da suka mutu haƙoƙinsu, kamar yadda babban sifetan 'yan sanda Kayode Egbetokun ya bayar da umarni. Daga cikin nasarorin da rundunar ta samu a shekarar ta bara, akwai rahoton aikata laifi 1,426 da aka kai musu, wanda ya kai su ga kama masu laifi 1,077. Kuɗaɗen da gwamnatin Najeriya ta kashe a matsayin gibi na kasafin kuɗi sun ƙaru da kashi 28 cikin ɗari zuwa naira tiriliyan 12 da biliyan 100 a cikin watanni 10 na farkon shekarar 2024 idan aka kwatanta da na shekara ta bara waccan. Wani rahoto da Babban Bankin Ƙasa CBN ya fitar ya ƙunshi bayanai inda aka gano cewa giɓin kasafin na 2024 ya kai naira tiriliyan 9 da biliyan 800. Hakan na nufin gwamnatin Najeriya ta kashe kuɗin da ya zarta abin da ta ayyana a matsayin giɓin kasafin kuɗi na shekarar 2023 na naira tiriliyan 8 da biliyan 800 da kashi 31 cikin ɗari. Kazalika ta kashe kuɗaɗen ne duk da yadda aka samu ƙaruwa wajen samun kuɗaɗen shiga a daidai lokacin da kashi 36 cikin ɗari a kasafin kuɗin shekara ta 2025 da muke ciki. Gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ce za a samu giɓin naira tiriliyan 13 da biliyan 800 daga cikin jimillar tiriliyan 47 da biliyan 900 na kasafin, sannan kuma za ta biya bashi har na tiriliyan 15 da ɗuriya. To nan kuma, Gwamna Ahmadu Fintiri na jihar Adamawa ya amince da naɗin sabbin sarakuna da hakimai bakwai a masarautun jihar. Naɗin sabbin sarakunan da aka zaɓo ya fara aiki ne nan take, kamar yadda gwamnatin jihar ta sanar. Sabbin sarakunan su ne Alhaji Sani Ahmadu Ribadu a matsayin Sarkin Fufore, da Ahmadu Saibaru a matsayin Sarkin Maiha, da Barista Alheri B. Nyako a matsayin Tulhuba, da Farfesa Bulus Luka Gidaga a matsayin Mbege Ka na Michika. Sauran su ne Dr. Ali Ɗanburam a matsayin Itil Madagali, da Agriu Ali a matsayin Kumin Gumbi, da John Dio a matsayin Gubu Yungur. Gwamnan ya bayyana cewa an zaɓo su ne bisa cancanta da farin jininsu, tare da taya su murna game da sababbin matsayin da suka samu, ya kuma buƙace su da su kasance masu gaskiya da riƙon amana da adalci wajen gudanar da ayyukansu. Shugaban gidan rediyon jihar Kano, Comrade Abubakar Adamu Rano, ya ce ya sami nasarori masu tarin yawa a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita. Abubakar Rano ya bayyana hakan ne yayin wani taro na ƙarshen shekara da aka shirya irinsu na farko bayan wasu shekaru, domin bitar nasarori da ƙalubalen da gidan rediyon ya samu a shekarar da ta gabata.
Ya ce shugabancinsa ya cimma nasarori kusan guda 60 a shekarar da ta ƙare, ciki har da samar da sashin yaɗa labarai ta kafafen zamani wato New Media, da samar masa da ingantattun kayan aiki da ƙirƙiro sashen labarai da na shirye-shirye a tashar rediyo Kano ta biyu wato FM, tare da naɗa gogaggun ma'aikata don jagorantar sassan. To daga ƙasashen ƙetare kuma, wasu mutane biyu sun mutu yayin da guda 19 kuma suka samu raunuka a jiya Alhamis lokacin da wani ƙaramin jirgin sama ya rikito a kan rufin wata ma'aikatar ƙera kujeru a kudancin birnin California na Amurka. A cewar rundunar 'yan sandan Fullerton, mutanen da suka mutu fasinjojin jirgin ne, yayin da waɗanda suka jikata kuma ke cikin ginin a lokacin da lamarin ya faru. Ma'aikatan ceto sun kai mutum 11 asibiti, yayin da aka baiwa sauran mutum takwas kulawa a wurin. Jirgin ya rikito ne ƙasa da minti 2 da tashinsa daga filin jirgin sama na Fullerton a lardin Orange, a cewar shafin bin sawun jirage na FlightAware. To har yanzu daga dai ƙasashen na ƙetare. Daga dai ƙasashen na ƙetare, gwamnatin ƙasar Venezuela ta sanar da cewa za ta bayar da tukwicin dala miliyan 100 ga duk wanda ya bayar da bayanai da za su kai ga kama jagoran 'yan adawar ƙasar wanda ya yi gudun hijira. Edmundo Gonzalez ya tsere daga ƙasar ne a watan Satumban bara kuma ya samu mafaka a Sifaniya bayan mahukuntan ƙasar sun bayar da umarnin a kama shi. Sai dai ya yi alƙawarin komawa Caracas kafin a rantsar da shugaba Nicolas Maduro Juma'a yau ɗin nan Juma'a, inda ya zargi gwamnati da maguɗin zaɓe. Abin da ya sauka kenan a labarin na wannan lokaci, a madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwarsa. Ni Abubakar Abdulkadir ɗan Gambo da na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan DTV Hausa.